Ƙasar Amurka ƙarƙashin shugaban ƙasa Donald Trump ta yi matuƙar nuna damuwa da ƙawancen da ya bayyana tsakanin ƙasar China, Rasha da kuma India. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ayyana cewa da alamu ƙasar Amurka ta rasa manya daga cikin ƙawayenta, yayin da ya zargi alaƙar da ke tsakanin ƙasar Rasha, India da kuma China a matsayin wani babban ƙalubale ga ƙasar ta Amurka. Shugaban ƙasar ta Amurka Trump ya yi wata wallafa a shafinsa na X, wato Twitter, tare da ayyana cewa haƙiƙa ƙasashe guda biyu, Rasha da kuma India, sun matuƙar bashi mamaki ta yadda za su ƙulla ƙawance da baƙar ƙasa, kamar yadda ya ayyana a cikin saƙon nasa, ya ambaci ƙasar ta China da baƙar ƙasa. Ranar Talata da ta gabata, shugaban ƙasar ta China Xi Jinping ya gana da manyan ƙasashe guda 20 wanda ba su kasance na nahiyar Turai ba, ciki ku har da shugaban ƙasar China da kuma shugaban ƙasar Rasha. Afuwa, ciki har da shugaban ƙasar India da kuma shugaban ƙasar Rasha, yayin da shugaban ƙasar Amurka Trump ya soki tsarin tare da ayyana tsarin a matsayin wani ƙalubale wanda yake shirin gurgunta tafiyar ƙasar Amurka. Sai dai ƙasashen sun ayyana cewa wajibi ne a samu ɗinkewar ɓaraka domin samun maslaha biyo bayan sabon ƙudurin da shugaban ƙasa Donald Trump ya aiwatar, wanda ya zama babbar barazana ga ƙawayen Amurka biyo bayan tabbatar da sabon ƙudurinsa na America First. Wannan dai shine karo na farko a cikin shekara 7 wanda Firaministan Indiya Narendra Modi ya ziyarci ƙasar China, wanda hakan ke nuna kyautatuwar alaƙa tsakanin manyan ƙasashen guda biyu da ke jagorantar nahiyar Asiya. Yayin da a ɓangare ɗaya masana suka ayyana wannan lamari fa na da nasaba da tarin harajin da ƙasar Amurka da takunkumi take ƙaƙabawa wasu daga cikin ƙasashe wanda suka kasance ƙawayenta. Sannan a baya-bayan nan ƙasar ta India ta ayyana dakatar da mu'amala da dala a cikin faɗin ƙasarta. Akalla mutane 400 da ɗoriya aka tabbatar da cewa an jami'ai a birnin London sun kama biyo bayan zanga-zangar ƙin jinin Isra'ila da suke tare da neman 'yancin ƙasar Palestine a jiya. Hukumomi a birnin London sun ƙara zafafawa gurin tabbatar da cewa an samu dawowar doka da oda biyo bayan zanga-zangar da ke ci gaba da gudana a wasu daga cikin manyan biranen na ƙasar London. A baya-bayan nan dai ana ta samun ƙaruwar masu zanga-zanga akan 'yancin ƙasar Falasɗinawa, duk da cewa ƙudurin da ƙasar ta Ingila ta ɗauka a baya na ayyana samar da 'yantacciyar ƙasar Palestine a cikin taron da za a gabatar a ƙasar Amurka a birnin New York na Majalisar Ɗinkin Duniya. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya aike da sabon gargaɗi zuwa ga shugaban ƙasar Venezuela, wato Nicolas Maduro, inda ya ayyana cewa ƙasar Amurka na shirye domin harbo jiragen yaƙin ƙasar Venezuela matuƙar jiragen yaƙin na Venezuela sai ƙara yin shawagi a kan jiragen yaƙi na ƙasar Amurka wanda ke girke a gaɓar ruwan ƙasar. A cikin satin nan da muke ciki an tabbatar da cewa jiragen ƙasar Venezuela har sau biyu suna shawagi a kan jiragen yaƙin ruwa na ƙasar Amurka, wanda hakan ke ƙara assasa sabuwar barazana ga zaman dakarun na Amurka a yankin. Ƙasar Amurka a cikin satin da muke bankwana da shi ta ƙaddamar da wani hari akan wani jirgin ruwa na ƙasar Venezuela wanda aka tabbatar da mutuwar mutum 11 a cikin farmakin, yayin da ƙasar Amurka ta ayyana cewa jirgin yana ƙarƙashin kulawar wasu dillalan miyagun ƙwayoyi wanda aka ayyana sunansu da Tren de Aragua. Sai dai a martanin shugaban ƙasar na Venezuela Nicolas Maduro ya ayyana watsi da zargin da ƙasar Amurka ta yi, yayin da ya ayyana cewa ƙasarsa na buƙatar tattaunawa amma tana buƙatar martabawa da ƙasar ta Amurka, tare da ayyana zargin da ƙasar Amurka ke yi na dillancin ƙwayoyi a ƙasar Venezuela a matsayin wani shiri da take yi na ƙarƙashin ƙasa domin ganin ta kifar da gwamnatin mulkinsa ta ƙasar Venezuela. Trump ya ƙara tsananta yaƙi da dillalan miyagun ƙwayoyi a tun farkon dawowarsa mulki a watan Janairu, yayin da ya ayyana nahiyar Latin Amurka da nahiya mafi ƙaurin suna a gurin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. A gefe guda, shugaban ƙasar na Amurka ya ayyana ninka ladan da ya saka domin kamo masa shugaba Nicolas Maduro zuwa dala miliyan 50. Yayin da a gefe ya ƙara tura wasu manyan jiragen yaƙi na F-35 fighter jet zuwa yankunan na ƙasar Venezuela. Ana zargin shugaba Nicolas Maduro da laifin cin hanci da rashawa tare da wasu daga cikin manya-manyan jami'an gwamnatinsa tare da safarar miyagun ƙwayoyi, yayin da shugaba Trump ya ayyana cewa miyagun ƙwayoyin da ake safarar su daga zuwa cikin ƙasar Amurka suna fitowa ne akasari daga ƙasar Venezuela da ƙarƙashin wannan ƙungiyar da ya ayyana cewa shugaba Nicolas Maduro tare da wasu daga cikin jami'an gwamnatinsa su ne suka kasance jami'ai a cikin ƙungiyar. Sannan kasancewar zaɓen da ya maido da Nicolas Maduro mulkin ƙasar ta Venezuela yana cike da cece kuce, musamman a ƙasar ta Amurka.